Ƙasashen yamma, musamman ƙasar Amurka da Tarayyar Turai, na ci gaba da nuna damuwa akan wannan baje kolin makamai da ƙasar Koriya ta Arewa take yi, musamman ƙasar Amurka. Amurka a nata ɓangaren ta bayyana cewa wannan gwaje-gwajen da makaman nukiliya da ake da bayyana manya-manyan makamai haɗe da jiragen ruwa na yaƙi yana karya ƙa'idojin kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da ta hana Pyongyang, ma'ana fadar mulkin Koriya ta Arewa, da ta hana ta yin balaguro tare da ci gaba da ƙera makamai masu matuƙar haɗari a duniya. A cikin wannan bidiyo da kuka gani, shugaban ƙasar ta Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya kai ziyara wata tashar ruwa inda ya halarci wani bikin ƙaddamar da wani sabon jirgin ruwa na Hoyon, wanda aka ayyana babban jirgi ne na soji, wanda aka tabbatar da cewa wannan jirgi an ƙera shi ne a cikin gidan Koriya ta Arewa. A yayin baje kolin an kira wannan babban jirgi da Naval Destroyer, kuma an ayyana shi a matsayin wata babban nasara wadda ƙasar ta Koriya ta Arewa ta samu a cikin manya-manyan ƙere-ƙeren ci gabanta domin inganta fasahar yaƙin sojojin ruwa. An bayyana bikin baje kolin a matsayin wani babban baje koli da aka shirya a Pyongyang, ma'ana babban birnin ƙasar na Koriya ta Arewa, domin baje kolin fasahar dakarun soji. A yayin jawabin da ya gabatar a yayin taron, shugaban ƙasar ta Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya shawarci sojojin ruwa na ƙasar ta Koriya ta Arewa da su kasance cikin tsaurin shirin fuskantar abokanan gaba a kowane lokaci. Sojin ruwanmu dole ne su kasance cikin fuskantar kowace irin barazana da kuma su kasance cikin tsauri akan kowane irin farmaki da kuma kalubalanta duk wanda ya shirin kawo tangarɗa a tsaron cikin gidanmu na Koriya ta Arewa. Ya bayyana cewa dakarun rundunar sojojin ruwa sun kasance wani babban ginshiƙi na ƙasa wanda a kowane lokaci suke shirye domin kare ƙasar ta hanyoyin teku, musamman a lokacin da ake ci gaba da samun barazanar tsaro daga maƙociyarsa Koriya ta Kudu tare da ƙasar Amurka. Masu lura da al'amuran tsaro sun bayyana wannan ziyara ta shugaban ƙasar Koriya ta Arewa a matsayin wani babban al'amari wanda yake nuna ci gaban ƙasar ta Koriya ta Arewa a fannin ƙirƙira da kuma tsaro, musamman a ɓangaren dakarun sojin ruwa. Musamman abin da aka bayyana a babbar fasaha gurin ƙera jiragen ruwa masu iya ɗaukar makaman nukiliya da kuma manya-manyan makamai a yayin doguwar tafiya. Rahotanni sun bayyana cewa jirgin Choyong yana da babban tsarin leƙen asiri tare da wasu na'urori da jirgin ke iya kare kansa a lokacin da aka kai masa hari ta sama da yayin fuskantar abokan gaba a matsayin yaƙin ruwa. Masu sharhi sun bayyana jirgin Choyong a matsayin wani babban jirgi wanda yake da makaman nukiliya, ma'ana yake da makamai masu sarrafa kansu, amma fa makaman ta hanyar amfani da makaman ruwa. Ƙasashen yamma, musamman ƙasar Amurka da Koriya ta Kudu, suna mai ci gaba da nuna damuwa akan wannan sabuwar fasaha wadda ƙasar Koriya ta Arewa ke ƙara gabatarwa, musamman a ɓangaren fasahar sojin ruwa. Ƙasar Amurka ta bayyana wannan baje kolin makamai da fadar Pyongyang take yi a matsayin wani abu da yake karya bukatun Majalisar Ɗinkin Duniya wanda sawa ƙasar tsauraran matakai akan ƙera manya-manyan makamai da kuma balaguro.